الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Mu dan kwana ana, amma wayannan ayoyin duka dai a jere suke, wato irin yadda Annabi Nuhu alaihi salamu yake gaya wa Allah irin halin da yake ciki, munajat, wato yana ganawa da ubangijinsa. Wannan zai nuna maka cewa duk irin halin da kake ciki sai ka gaya wa Allah tukunna, sannan zai maka maganin wannan abu. Amma idan ba gaya mar ba, shikenan kai ka sha wahalarka, ka sha bala'inka, ka sha masifarka. Yana ganin ka ba zai ce da kai komai ba har sai tukuna sai ka gaya masa. Yana ganin ka, yana jin ka, ya san halin da ke ciki, amma ba zai yaye maka ba. Ya san abin da ke so ba zai baka ba har sai ka ce ina da buƙatar ka za ka bani. To yadda ya tsara kenan. Za mu ga cewa Annabi Nuhu yana gaya wa Allah ne, bayan Allah ne ya aike shi. Allah yana ga duk abin da yake yi ɗin nan, amma duk da haka kuma gashi yana cewa Allah fa gashi mutanen nan nawa na kira su da rana, na kira su da yamma, na ce da su kaza, na ce da su kaza. Kaga yana gaya masa ne bayan kuma duk ya sani. Saboda haka zaka cewa Allah ta'ala ya shiryar da kai, ka zama mumini, amma sai ka gaya masa shi ya shiryar da kai, amma ce a to ai sai ka gaya mu, in dai kana so ka tabbata kan imani to sai ka gaya mu. To shi rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana innaka antal wahhab. To duk sai haka rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa ala min shay'in fil ardi wala fis sama.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Dan Rasulullahi.
Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in. Allah gashi na kawo iyayena na ajiye, bayan kuma Allah ne yi umarni. To haka ka'ida take. To amma kafin mu tafi suratul Nuhin ɗin nan, za mu duba mai waye mu ga waccan sura mai ta karantar da mu, ita suratul Ma'arij. Da farko akwai abubuwa kamar dai guda takwas nake bi. Na farko shine a ƙarshen wanda ya kasance mai izgili ko da yaushe dai wato kunya ce da kuma azabar Allah. Kafirai sun ce Allahumma rabbana anzil alaina ko Allahumma ko wa iz qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika ko fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itna bi azabin alim. Wannan izgili kenan ko. To idan muka koma cikin suratul Tauba za mu ga cewa inda Allah yake cewa qul billahi wa rasulihi wa ayatihi kuntum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum. Kenan wato dukkan muminin da ya ce zai yi wa mai wa'azi izgili ko zai yi wa ayar Allah izgili ko zai yi wa Allah izgili, to ya yarda. Wannan aya ta nuna mana wannan, ta sa ko mu koma kan waccan aya ta cikin suratul Tauba. Sannan kenan ashe wanda ya yi izgili da ayar Allah da manzon Allah ko ya izgili ɗaya daga cikinsu, to automatically ya yi ridda. To kamata ya mu iya bakinmu mu san irin abin da za mu riƙa faɗa. Galibi yan uwa a tsangaya za ga cewa ana izgili da ayoyin Qur'ani, abubuwa iri iri.
Za ka gani ana yin wasa da ayoyin Ƙur'ani. Kuma akwai waɗanda suna ganin cewa idan an gaya musu cewa Allah ya tanadar da kaza, sai ce to waye je ya gano? Irin waɗannan dai abubuwa, duk waɗannan duk izgili ne. Ko kuma irin waɗanda za ga cewa suna saka Alƙur'ani a cikin takalmi, ga cewa Ƙur'ani an sa a dunduniyar takalmi, ko kuma ayoyin Ƙur'ani an zo an zana su a jikin atamfa ana sayarwa mutane, ko kuma a'a, ayoyin Ƙur'ani ga su a ƙarfen maganin sauro. Duka waɗannan wato izgili ne. Ko da rubuce-rubuce waɗanda ake yi a masallatai, lallai sai an yi taka tsantsan. Abu ne fa mai wahalar gaske kafin a samu halaccin wannan, sai an sha wahala. Amma duk gashi yanzu abin duk ya zama ruwan dare, har za ka samu a harami, za ka samu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai tukuna sai sun tsaya fa da gaske tukuna da su ɗin goshi su kare kansu cewa wannan abin ba izgili ba ne da ayoyin Allah. To sannan kuma abu na biyu shine, idan muka dubi cewa yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani. Idan baka san cewa suwaye ne ‘ya'ya ba, ‘ya'yanka ba, suwaye matarka ba, to ka dawo duniya inda mu ga sanda ɗaya daga cikinsu ya mutu, za ka ji kana ta sharɓar kuka. Za ga ma wani idan matarsa ta mutu yana cewa shi ina ma shi aka ɗauki, aka batta, aka bashi ko? Kaga ana kuka, ana ta yage-yage riga, ana ta binciken jiki, ana yage gashi, ana birgima, ana ihu, saboda ko ɗa ya mutu, ko miji ya mutu, ko mata, ko uba, ko uwa. To sai yau gashi wannan da ke wannan kukan ya zama kuma banza, shi kake nema ka je ka tunkuɗa shi a wuta, kai kuma ka ja da baya. To saboda haka ashe idan an ce ga zomo ya taho a guje ya faɗa kasuwa, to lalle abin fa da ya koro shi ya fi mutanen kasuwa. Ko kuma an koro ya zo ya faɗa wuta, to abin da ya koro shi to ya fi wutar zafi. To ashe kenan yadda tsakaninka yake nan da iyayenka da ƴaƴanka da matanka, kuma wai cewa yanzu kuma kana neman kai da su, so kake a sa su a wuta. To ka san wato wannan wutar ba ƙarama ce, wannan azabar ba ƙarama ce ba. To dan wannan lallai ne ka tsaya kai tanadi na cewa kar ka zama kai ne kake neman ba da matarka, kar ka zama kake neman ba da amaryarka, neman ba da ɗanka da uwarka da ubanka da ƴan uwanka da ma dukiyar. Ga cewa dukiya mutum zai kasance ana gobara, ɗakinsa ya kama wuta, shagonsa ya kama wurin fassa, ana riƙe wai sai ya faɗa. Amma yau kuma yana neman cewa wata duk abin da ya mallaka gaba ɗaya, a ce da duk duniyar nan tasa ce zai bayar. To, in a wutar za a sa a je a saka shi dai kawai a bashi. To kenan za ka cewa ashe abin wato ba ƙarami ba ne. To wannan aya ta nuna mana lalle mu ƙoƙari mu tunani tsakanin dangantakar mu da kuma yadda za mu zo muna neman rabuwa da waɗannan da su suka fi muhimmanci gurin mu. Za mu samu mu ce kuma har yanzu siffa, abu na uku shine siffa, mummunar siffa ga mutum shine wato dai alhala'u ɗin nan. Mutum idan ya kasance a abu na rashin jin daɗi ko rashin lafiya ko wata masifa ko bala'i in ya sami, wai ya riƙa yin raki, ba zai haƙuri ba. In kuma ya samu alkhairin ba zai gode wa Allah ba. To wannan ita ce mummunar wato ɗabi'a, mummunar siffa. Gabaki ɗaya dai abin da zai wanke mutum daga munanan halaye idan yana yi, ko kuma su ƙara kaifafa wa'annan halayen nasa na kyakkyawan idan yana yi, su ne abubuwan nan guda 10 waɗanda aka faɗa ɗin nan. Wato ya kasance wato sallah ɗin nan, dawama a sallah, ba da zakka, da kuma abubuwan duk da ya wajaba a cikin dukiya, da gaskata ranar tashin kiyama, da tsoron azabar Allah, da kamewa yin nesa ga alfasha, zina, liwaɗi. Ko ba komai mun ga irin abubuwan da yake sabautawa a yanzu, a inda aka ce yanzu hakan nan wato wajen miliyan 6 wato ainihin a Afirka ainihin sun mutu ko sun kamu da wannan cuta ta ƙanjamau, wanda galibin sanadiyar irin wannan rashin bi ne ga Allah yake iya abin nan ya kawo, sai ɗan abin da ba a rasa ba. To sannan kuma akwai kuma ba da amana, Wato riƙon amana, cika alƙawari, ba da shaida akan gaskiya da kuma kiyayewa akan sallah, wato yinta da kiyayewa. Abu na biyar kuma shine, a ko da yaushe, wato muhimmi ne wannan, wato mai wa'azi lallai ne ya kwana da sanin cewa yana da abokan gaba iri iri iri, kuma a ko da yaushe suna nan a tare da shi, binsa suke dare da rana, kuma tarurruka suke su haɗu su yi mitin, yaya za a bullo masa, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce, yaya za a yi a kunyata shi, yaya za a yi a tozarta shi, yaya za a yi a sarayar da shi, yaya za a yi duk abin da ya yi, da ya aikata, sai an yi ƙoƙarin a ga duk kalmarsa, duk motsinsa, duk shuruɗinsa, sai an san yadda za a yi wannan a mayar da shi wani abu ne wanda zai zama cewa a kore mutane daga gare shi, wato ya zama sanadiyar a ƙaryata shi, a tozarta shi, komai ya faɗa, komai ya yi. To kar ya kasance mai wa'azi, mai shiryarwa, wato ya manta da wannan a kodayaushe a wani. To idan ka san haka, kuma ka sa ka cewa ba wai kai kaɗai ba, kowa ma haka ne, ko annabi ne, ko wane ne, yana tare da irin waɗannan. Yake babu wani abu da za ka yi illa kawai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kuma sannan duk abin da zai zo maka ba wani abin mamaki ba. Illa ka ce a ce ƙarya kake, to an gaya wanda ya fi ka, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko a yi maka ƙage, an yi wa wanda ya fi kowa, shi ne Allah, an ce yana da ɗa, an ce yana da mata.
Jazakallahu khair.
An yi wa Annabi Musa, an ce yana da kayan maza, fa barra'ahu Allah mimma qalu. An haɗa baki da karuwa ta zo ta tozarta shi, Allah ya shirye ta, ta ƙi. To duk gashi nan irin wannan. To sai dai alhamdulahi, idan mai wa'azi ya kasance wato mai lura ne, kuma abin da gaske ke, to Allah ta'ala zai taimake ya gane duk a inda masu ƙin gaskiya suke. Za ka samu cewa maganarsu, abu na shida kenan, wato na shida, wato maganarsu tana warewa, maganarsu kullum tana tanaƙudi. Yau idan ya ce kaza, a gobe kuma canzawa zai. Har ma sai da abin da ya ce haramun ne, wata ran idan ya ce kuma halal ne. Wato a inda za ka gane mai gaskiya, shi kullum mai gaskiya maganarsa ba ta canzawa. In kuwa ta canza, zai san da cewa na canza, wato zai canza ta ne a yana sani. Shi yasa ga Alƙur'ani baya canza, walau kana min indi ghairillahi la wajadu fihi ikhtilafan kasira. Ba ka samu Ƙur'ani yana ware kansa ba, yayi magana ya ware. To wannan ce ta saka kuke ganin cewa, alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Duk wanda ya ce mana kule, to mu cas ɗin da za mu ce ɗin, wato sai dai ya kasance da abin da ya faɗa, da shi za mu ce da shi cas ɗin, ba da abin mu da za mu faɗa ba, ba da wani abu wanda ya kasance bai san shi ba, da abin da ya sani.
Allah ya goyi bayan Dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ka. Ka gani ko? Wannan shine nake cewa to wa kazalika, kamar irin yadda wa annal kuffara kalamuhum mutanaqid, fa innaka satajidu ma tunaqidu da'awahum fi ma yaqulun, fi ma yastadilluna bihi diddaka, wa kazalika kullu munkirin haqiqata. Fazalika kullu man radda alayhi anqudu kalamahu bi kalami. Duk wanda na faɗi magana ce ba haka ba, to da maganarsa wacce ya taɓa yi zan ɗauko na ware abin da ya faɗa. Sau da ko da yaushe wato mara gaskiya duk inda yake, ko da tsakanin wannan da wannan shekara 1000 ne, ɗabi'a su ɗaya ce. Wa ufannidu da'awahu bi kitabi. In ya taɓa rubuta littafi ko ya taɓa sayan littafi, to sai na ƙaryata wannan da'awa da littafin nasa. Wa aruddu alaihi bi shaykhihi wa ustazihi.
In masa raddi da malaminsa ko da shehinsa, shikenan. Amma ni ba zan masa raddi da kaina ba, a'a. Dan me? Saboda abu ne mai sauƙi. Dama in mara gaskiya ne, kullum magana dama warewa take, warewa take. Ya faɗa ya ware, ya faɗa ya ware. Haka nan Allah ta'ala ya gaya mana a cikin wannan sura. To, za mu duba har yanzu a ƙarshen wannan sura akwai inda Allah ta'ala yake cewa inna laqadiruna ala an nubaddila khairan minhum. Wannan cewa mu haƙiƙa muna da iko mu canza da waɗansu waɗanda suka fi su. Wannan ba a wannan aya ba. Allah ta'ala yana gaya mana a cikin ayoyi da yawan gaske cewa shi yana da iko ya canza abu fa. Kamar inda yake ce, asa rabbuhu an yutalliqakunna, in talaqakunna an yubaddilahu khairan minkum, an yubaddilahu azwajan khairan minkum. Allah ya kusa cewa idan Annabi ya sake ku, ya canza masa da waɗansu matan waɗanda suka fi ku, muslimatun, mu'minatun, qanitatun, har zuwa ƙarshe. Wata aya tana ce, in nasha nuzhibukum wa na'ti bi khalqin jadid. Ko kuma in yasha yuzhibukum ayyuhan nasu wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala bi aziz. Idan Allah ya so ku mutane sai ya canza ku, ya zo da waɗansu halittar daban. Kamar yadda muka karanta can baya, asa rabbuna an yubaddilana khairan minha. Wayannan sun yi imani, sun tabbatar da Allah yana canza kuma ya canza musu. Akwai irin waɗannan canza hali, wala nubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Za mu iya canza bayan tsoronsu, mu canza musu wato da aminci da abubuwa da yawa irin waɗannan, irin waɗannan. Saboda haka ayyuhal mu'min, kai mumini wanda kai imani da waɗannan, kamata ya ka nema daga wajen Ubangijinka ya canza wata ɗabi'a ko wani hali ko wata siffa da ka siffar da ita wacce ka fahimta ba kyakkyawa ba ce, ko kuma ba ka son wannan siffa, Allah ya canza maka da wata wacce ya kasance ka gani ta fi wannan da ke ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
A duk sanda ka yi wannan, kana kan hanya, ka nemi wanda yake da iko ya yi maka wannan canjin, saboda ya faɗa ya tabbatar maka shi dama yana da ikon yin wannan. Kenan abin da ke so a fahimta kenan, wato duk wanda kake cewa yana cikin wani hali, alhalin baya son wannan halin, kuma wannan halin canza shi ba laifi ba ne, yana son wani halin kuma wancan halin samunsa ba laifi ba ne, to wannan mutum shi ne so. Duk wanda yake cikin wani hali, talauci ne, rashin lafiya ce, baƙin ciki ne, idan dai ka zauna a haka, bayan kuma ka ji wannan, ka fahimci wannan, ka yi imani da alhalin ba ka son wannan halin kuna kake ciki, to wannan kuma kai ne ka so. Shi dai Allah ta'ala ya gaya mana cewa yana da iko akan ya canza ma ba ma hali ba, halittar ma gaba ɗaya. Yadda yake gaya mana kullum muna nanata wannan aya, yamhu Allahu ma yasha wa yusabbitu wa indahu ummul kitab. Yana shafewa abin da ya so, kuma a hannunsa uwar littafi take. Saboda haka a ƙarshe abu na takwas, wannan sura tana gaya mana cewa lallai wajibi ne ga mai wa'azi ya zama mai haƙuri. Kada ya ce zai ƙoƙarin afkarwa da mummunan abu, afkarwa da wani abu wanda zai zama kamar wai wani ramuwar gayya ga waɗanda suke kau da kai ko suke gaba da shi da abin da yake. Abin da zai kawai ya fawwala lamarinsu gaba ɗaya kawai zuwa ga Allah kawai. Kamar irin yadda Allah ya gaya annabi, fazarhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum In ma baka yi, mai yiwa Allah ta'ala yana so zai musu wata uquba mummuna.
alladhi.
Kila kai abin da kake nema Allah ya musu din, idan aka kasa wanda Allah zai gida miliyan, naka ba zai kai kai ba ma ɗaya.
To tun da dai kana so dai Allah ya ɗaukar maka a haƙƙinka, ya karɓar maka kadinka, to ka bari mana, ka yi haƙuri, komai nisan jifa zai je ƙasa. Ka yi haƙuri kamar yadda Allah yake. Saboda haka ko da yaushe, kamar irin yadda ya zo a hadisi, takallaqu bi akhlaqir Rahman, ko dai ku riƙa ɗabi'antuwa da irin ɗabi'o'i irin na Allah, a riƙa kwaikwayon Allah. Dukkan irin siffofin nan da ka gani, wato da aka ce 100 ba ɗaya ɗin nan, kusan kowace siffa ana so kai ɗan adam, kai mumini, ka siffatu da irin wannan siffa wacce Allah ya siffantu da ita. In ban da siffa kamar guda ɗaya, kamar siffa ta halitta, alkhaliqu, to haka yi ba za ka iya yin halitta ba, amma za ka iya ƙirƙirowa abubuwa waɗanda za su amfane ka, su amfani waninka, wanda ba karantawa kai ba, ba ganowa kai ba. Kamar yanzu wannan abubuwan da na fahimto a wannan sura, ko ba karanta ne ba, ba gani ne ba, ba faɗa ne ba. In kuma akwai wani wanda yake gani akwai wani littafi a duniya wanda ya faɗi wannan, to shikenan muna so don saboda ƙara samun kwanciyar hankali ya zama cewa ni abin da na faɗa nan yau ga wani ma ya faɗa.
Allah ya saka da alheri.
Saboda to irin wannan shine ɗabi'antuwa kenan da sunan Allah kenan alkallaqu, wato ka iya ƙirƙiro waɗansu abubuwa da za su iya amfanar ka, su amfani wani. Ba kullum ka zauna jamidi kawai a sandare, sai idan an je an jiyo a zo a gaya maka, sai idan an faɗa kai ma ka faɗa, to ai ka zama aku ko kenan, ko ka zama kenan aku kenan. To da kaman a ce abin da aka yi ba a ƙoƙarin faɗaɗa shi a canza, to ai da har yanzu littafi guda ɗaya muke da shi, shine Qur'ani. Kuma duk littattafai sai ga gaba gaba ki ɗaya nan nan jiki. To ka gani ko da diyar yadda aka rubuta Qur'ani nan ma, ai kaga wannan Qur'ani da ba haka yake ba ko? Duk yana ƙirjin bayin Allah ne kawai. Daga baya ne aka zo aka rubuta shi, aka yi mara wannan adam, wai dan dai a iya karantawa, dan wato ya zama abin sha'awa. To kawai kar mutum ya ce wai zai zauna kenan. Ashe ga waɗanda suke ganin cewa a'a, babu wani ai ƙofar ijtihadi an rufe ta gaba ɗaya kir, har abada ba za a buɗe ba, za a sake samun wani wanda ya cancanci ijtihadi ba. Wannan hajjaru wasi'a, fallar Allah tana da yawa, amma sun tayi sun tsuke ta. Abubuwan da aka yi a da an riga an yi, amma kuma yanzu abubuwa suna ta sabuntuwa, suna ta sabuntuwa, suna ta sabuntuwa. Yanzu kaga ai ba a taɓa yin samun cewa yau ga wata hukuma wacce ya kasance shugabanta kafiri ne, kuma a ce kuma a wannan hukumar, kuma a ƙarƙashin wannan hukumar kuma za a zo a yi shari'ar Allah. Ai kaga wannan duk ba wannan, ai kaga ko ba a taɓa yin wannan ba ko? To haka kenan, wato in ka koma littafin ba za ka samu wannan ba haka kirki haka. To dole sai ke aiki da ƙwaƙwalwar ka samu wannan hukuncin, me matsayin irin wannan hukumar a yanzu? Kai musulmi da ka samu kanka a wannan, shin kai musulmin ne ko ba musulmi ba? Ko kuma a'a, wannan abin da ake shari'a ta yarda da shi, musulunci ya yarda da shi ko kuwa? Kaga wannan irin wannan kullum yana faruwa. To waɗannan su ne dai 'yan abubuwan da muka ɗan samu muka rero a cikin wannan sura. Sai kuma ita sura ko? To ita surar suratul Nuhin alaihi salam, abinda Allah ta'ala yake ɓanci ko kuma abinda malamai suka yi bayani, abinda ya shafi hadisi, cewa wanda ya kasance ya dawwama a karanta ita wannan sura, suratul Nuhin alaihi salam, lam yamut hatta yara maq'adahu fil janna. In dai kana karanta to ba za ka mutu ba sai ka ga mazauninka a aljanna. Daga duk wannan tsoro da wannan firgita take sai ta maka sauƙi. Ina fatan sai na kana da tsoron wannan abu sai ka karanta ta. Sai ka karanta. Wa man kana lahu haja, wanda ya kasance yake da wata buƙata, wa qaddama qira'ataha bayna yadayhi, ya fara gabatar da karatun ita suratul Nuhin, to yassara Allahu qada'aha, Allah zai sauƙaƙa samun biyan wannan buƙata bi barakati hadhihi sura, wato saboda albarkar wannan sura. Sannan kuma an ce to wanda ya kasance wa man aqbala biha ala zalimi, ga wani azzalimi kana jin tsoro kada ya cuce ka, kowane irin azzalimi ne ba, sai ka fuskance shi. Azzalimin nan barawo ne, azzalimin nan dan fashi ne, azzalimin nan kowane iri ne, alƙali ko kowane iri ne. Daga an fara cewa azzalimi, ai dama alƙali ake zato da ɗan sanda su ne azzalimi ake faɗa. To shi kenan. To da ka fusce ne amina sharrahu, wa man aqbala biha ala zalimin amina sharrahu, Allah zai amintar da shi sharrinsa. To wanda za mu iya faɗa kenan yanzu game da wannan, sai mu ci gaba da fassara waɗannan ayoyi da aka karanta waɗanda suke nuna munajat, wato ganawa da Annabi Nuhu yake yi tare da ubangijinsa. Ko? Shine rabbi inni da'awtu, ko? Inni da'awtu qaumi ko lailan wa nahara. To, Annabi Nuhu yake gaya wa Allah, bayan ko Allah duk ya san komai ko? Ina fata ni an fahimci abin da na faɗa ɗazu. Ce, rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara. Hakika ni na kirawo jama'ata dare da rana. Wato za ku ga cewa Annabi Nuhu babu wata siffa, babu wani lokaci wanda bai yi amfani da irinsa ba, wato ya kira mutanensa. Amma sam babu wanda ya yi imani da shi illa ‘yan kaɗan, wa ma amana ma'ahu illa qalil. An ce bakwai ne, an ce takwas ne, an ce 70 ne, ƙarshen su dai 80. Duk maganganu. Ƙarshen mafi yawansu dai 80.
Sallallahu alaihi wasallama, ya goyi bayan ka, ya ma jagora.
To, dare da rana, amma sun amsa a falan yazidhum du'a'i, kiran nawa, wa'azin na ba abin da ya ƙara musu illa firara, sai gudu. Wa inni kullama da'awtuhum, haƙiƙa ni duk lokacin da na kira su nake musu wa'azi, litaghfira lahum, wai dan ka gafarta musu. Ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su saka yatsotsinsu a kunnuwansu. Wastaghshaw siyabahum, kuma su saka tufansu su rufe fuskar su haka, wai dan kada ma su gan shi. Kafiri, kai. Don wannan kaga mu yanzu dai, kafuran na wannan zamanin ba su kai waɗannan ba. Ba su kai ba, tun da yake har za ga ma mutum ba musulmi ba ne, amma yana buɗe rediyo yana sauraron wa'azi, sai kuma har ya shirya. Kamar wani wannan da aka zo kwanaki musulunta, ya ce shi sai wajena za a kawo shi. To yaya kai ka? Ai saboda ina sauraron wa'azinsa a rediyo. A gani? Wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Wato sai su nace da ƙin yadda da abin da nake gaya musu ɗin. Wastakbaru, sai su girman kai, istikbaran, girman kai. Summa inni da'awtuhum jihara. Na kira su da ɗaga murya da kyau, na ƙwallawa kamar da abin da lasifika. Amma duk wannan ba su yadda ba. Summa inni a'lantu, sannan kuma na kira su a sarari, da rana a sarari na kira su, ba su yadda ba. Wa asrartu lahum israra, kuma sannan na ma ɓoye a asirce gida-gida, wani, abin da nake gaya maka ɗin wato gaskiya ne. Iki ya fita ya je gidan wancan a asirce, a asirce. Yayi a bainar jama'a, yayi a asirce, ya ƙwalla da kyau, yayi a raɗe, yayi da rana, ya kuma yi da dare. To wane lokacin kuma ko wacce siffar ce bai bi ta ba, amma ba su yarda da shi ba. Sai da ya shekara 50,000 yana wannan. Kuma za ka je an aiko shi kamar yana da shekara 50. Ya zo kuma ya zauna cikinsu a wannan halin.
Don suna ganin cewa shi ne daidai ake cewa shekul anbiya, wato shekul rusul, wato kamar shi ne tsoho a cikinsu, duk ya fi su shekaru. Ana ganin shi ya shekara kamar 300,000 a wani ƙauli.
Allah ya saka ma da alheri.
Dan Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Na'am. To waɗannan ayoyi na gaya muku dukkaninsu Annabi Nuhu yana ganawa da Ubangijinsa kuma yana kawo ƙara zuwa gare shi. Yace to fa qultu, nace da su, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku daina yin sako, ku daina yin kafirci. To idan kuka yi wannan, abu na farko da za ku samu shi innahu kana gafara, Allah ta'ala zai kasance wato mai yawan gafara ne gare ku. Bayan wannan, yursilu sama alaikum midrara, zai saki sama midraran, wato ta zama mai sakin ruwa mamako a kanku. Yana wato yana faɗar falalar istighfari kenan. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, dan da wato sun shiga cikin wato fari a inda suka rasa ruwa, sun kai wani shekara 40 ba sa samun ruwa, dabbobinsu sun mutu, gonakin sun ƙeƙashe, suna cikin masifa, suna cikin bala'i. Ce to zunubinku ne, kiranku na nake kuka ki amsawa, amma duk da ida ku ke ida ku, to dan wannan ku nemi gafarar Ubangijinku, duk da haka za ku samu Ubangiji gafara mai yawan gafara ne. Kuma gashi ya saki ruwan sama, farin nan a manta da shi. Sannan wa yumdidukum bi amwalin wa banin, ya kuma ƙare ku da dukiya, wa banin da 'ya'ya. Wato idan ce bayin a haɗa muku maza da mata, bani. Wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya kuma gonaki su yi albarka. Wa yaj'al lakum anhara, ya kuma sanya muku ƙorami har yanzu. To zaka abubuwa ne masu yawan gaske. Idan an haɗa da waccan aya zaka sun kai kamar takwas, da ayar Annabi Hudu, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilu sama alaykum midrara, ko wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ko wala tatawallaw mujrimin. An samu waɗannan a nan, wato wa yazidukum, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilu sama alaykum midrara wa yazidukum ko quwwatan ila quwwatikum, zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Kuma idan kuka tashi gabzawa da abokan gaba, wala ta tatawallau. To wato ba za ku koma da baya ba. Wala tatawallaw mujrimin, ku riƙa yin wannan, kada ku juya ku zama kafirai, ku zama mujrimai ma wanda suke da sabo.
Kana iya to saboda haka ga wannan duk falala ce ta istighfari. Saboda haka duk wanda ya kasance yake cikin talauci, yake cikin kaka na kai, babu abin da zai illa kawai istighfari. Rashin ruwa, istighfari. An ce sai na Ali, duk wanda ya zo ya kawo ƙarar talauci, ce ka je ka yi ta yin istighfari. In ya kawo ƙarar rashin haihuwa, ce ka je ka yi ta yin istighfari. In ya kawo ƙarar rashin lafiya, ce ka je ka yi ta yin istighfari. Dan sai sabon suke ce, ah, ya amil mu'minin, bukatu daban-daban, amma kuma kullum kana ba su abu ɗaya. To sai ya karanta wannan aya: fa kusu sagir rabbi innahu kana gafara yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Biya ya ga musu wannan ai duk a cikin wayannan ayoyin ne. Malakum la tarjun lillahi wa qara, me yasa ba kwa neman wato wa qara, wato girma? Idan kuka imani da Allah zai sa ku aljanna, kun sami girma kenan. To me yasa ba za ku nemi girman Allah ba? Wa kada kalakum a tsawara, alhalin Allah ya halice ku a tsawaran zamani zamani. Ko tun kuna a mani, ko koma ainihin wato a jini, ko koma tsoka, kashi, sannan summa kasawna izama lahama, summa ansha'na khalqan akhar. Haɗawa da wajen kashi shida daban-daban daban shi ya halicce ku. Alam tara kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, ba kwa gani kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, irin yadda Allah ta'ala ya halicci sammai bakwai tibaqan, rufi rufi, sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku. Waje al-qamara fihi na nura, ya sanya kuma nuran haske fihi na cin sammai da ƙasai ɗin nan. Waje ala shamsa siraja, ya sanya kuma wato shamsa, rana, ta zama sirajan fitila, haskenta ya fi hasken wata. Wannan yana nuna kenan wato a cikin sammai da ƙasai duk akwai taurari kenan, wato akwai wata kenan da kuma ƙasa. Wallahu ambatakum minan nar nabata, Allah shine ya halice ku minan ardi, daga ƙasa, nabatan, wato halittawa, saboda annabi Adam shine asalin ku, da ƙasar aka halicce shi. Summa yu'idukum fiha, kuma Allah shine zai mayar da ku cikin ƙasar dai idan kuka mutu, cikin kabari kenan. Wa yukhrijukum, kuma ya fito da ku a ranar tashin kiyama, ikirajan fitowa. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfidaddiya. Litasalluku minha subulan fijaja, saboda cewar tana da faɗi ne ake ganta a shimfiɗe. Amma malaman geography suna cewa ai korra, kamar yadda ga kwai haka take, amma saboda tana da faɗi kuma tana juyawa duk da haka, amma mu ba ma, saboda ƙanƙantar mu a kanta, ba ma ganin juyawa. Litasalluku minha subulan fijaja, dan saboda me? Saboda ku shiga ku haɗu minha a cikin ƙasa ɗin subulan tafarku fijajan, waɗanda masu yalwa. Daga kun kwana nan.
Allah saka ma da alheri.
Da Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Ya goyi bayan ka, ya goyi bayan ka.
Amin. To sai mu je da to abin da za mu bayani shine game da wannan aya ta farko, wato game da maganar tsawon rai. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, inda Allah ke cewa yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma. Kamar yadda muka yi bayani jiya cewa wannan aya ta nuna cewa ashe idan kai biyayya ga Allah, in ka aikata wato wani abu na biyayya ga Allah kamar sada zumunci da sauran irinsu, Allah zai ƙara maka tsawon rai hakikatan, wai ba wai ya ƙara wa ran naka albarka kawai ba, a tsawon ran, yawan kwanaki zai ƙara maka. Kamar yau misalin kamar shekara nawa kenan yanzu, misalin kamar shekara, wai Allah, shekara 3 ne kai, ba uku ba ce, sai ya zama shekara 9 misali. Na kula da waɗansu abubuwa dai, amma a taƙaice ne dai kamar guda 12. Wayannan guda 12 abubuwan da suke ƙara tsawon rai, kuma suna nan a cikin ta'alimi, a ƙarshen ta'alimi.
Ni duk abubuwan da nake kawo ba wa'yansu abubuwa ba ne baki, in banda kaman abubuwan da nakan fahimta din na zo na gaya muku a cikin cewa sura kaza ni ga abin da na fahimta kaza kaza kaza. In banda duk abubuwan da nake faɗa da yawanci abubuwa ne wanda suka kasance dama a littattafan da suke hannun kowa ne. Ta'alimi dai littafi ne wanda aka wajabta wa kowa, wato ainihin malamai suka wajabta wa ɗalibi ko ɗalibai karanta shi. Ba a yadda ka sa littafi ba kowane iri sai ka fara saka ta'alimi tukunna. Ta'alimi shine zai bayyana maka shin ilimin ma da zaka nema shin yana da kyau ne ko ba shi da kyau, kuma a gurin wani irin malamin zaka nemi ilimi, kuma yaya zaka nemi ilimin, yaya ilimin zai amfane ka, kuma a ilimukan ilimi da yawa wanne ne yake. Shi ta'alimi shi zai nuna maka. Neman ilimi ba zai yi ba sai da wato sai da bulga, wato bulgata, wato sai da wadata. To ya za ka yi ka samu wadata? Ilimi ba zai ba sai da tsawon rai. To ya za ka yi ka samu tsawon rai? Ilimi ba zai yi da talauci ba. To ya zan kauce talauci? Shine ya kawo abubuwa kamar guda 40 ko waɗanda aikata su yake kawo talauci, 42, wanda fiye da shekara 30 har na waƙe su tuni. To saboda haka sannan kuma me zai kawo maka samun arziki, me zai kawo maka tsawon rai? To duk mai ta'alimin nan ya kawo. To saboda haka daga cikin irin abubuwan da na tsamo daga cikinsa tun a wancan lokacin shine abin da yake ƙara tsawon rai. Na ɗaya, bin iyaye. Na biyu, barin cutar bayin Allah. Na uku, wato girmama manya, ko shehu ne ko kuma tsofaffi ake dan kalmar shehu ce. Kalmar ashekh tana iya zama, kana iya zama tsoho, kana iya zama shehu. To dan wannan sai ka girmama masu gaba ɗayan kenan, tun da kalmar da aka kenan. Sannan sada zumunci. Na biyar, wato kada ka karyi bishiya ɗanya in dai ba akwai dalili ba. Wannan wani ƙarin ƙarfin gwiwa ne ga waɗanda suke yaƙi da hamada da zaizayewar da matsowar hamada. Kullum ana ta faɗa a daina saran itace ba kai ba kaza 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 kaza. Ashe da mutane ma sun san wannan ma suka san ashe wannan talauci zai jawo maka. Kila ma wannan sassare bishiyoyin, hamada ta matso, gona da kake nomawa rere ya rufe, kaga talaucin ya zo kenan. Yin alwala wato cikakkiya, ka wanke uku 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 uku, wato ka yi ta alwala cikakkiya ko biyu biyu, an ba ka yi faca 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 kawai ka wanke daidai kawai dan ka ji an ce in an yi ɗayan ma shikenan. To sannan kuma sallah tari da kankan da kai. Kuma in ka samu aiki iko za ka yi aikin hajji, to ka yi kirani, shi ma yana ƙara tsawon rai. Ka haɗa hajji da umra. Wato akwai duk wanda zai aikin hajji akwai niyya iri uku ce: ko kai hajji shi kaɗai, ko kai umra daga baya ka zo kai hajji duk a wannan shekarar, ko kuma ka haɗa da hajjin da umrar gaba ɗaya. Irin yadda duk aikin da ka yi guda ɗaya shine aikin hajji, shine aikin umra. To wannan shi ake cewa kirani, kuma shi ake cewa yana ƙara tsawon rai. Shine na takwas. Na tara kuma a karanta wannan addu'a wato safe da yamma sau uku: Subhanallahi mil al-mizani wa muntahal ilmi wa malagal rida wa zinatul arshi. Akwai wani lafazin subhanallahi mil al-mizani wa malagal wa muntahal wa zinatul arshi. Abubuwan nan guda huɗu, karanta wannan safe da yamma yana ƙara tsawon rai. Wasu malamai kuma sun ƙara ce duka dai hadisi ne kai: walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar mil al-mizani wa muntahal ilmi wa malagal rida wa zinatul arshi. Sai ka haɗa dukkan ruwayoyin gaba ɗaya. Na 10 kuma karanta laqad ja'akum, wannan mun sha bayani jiya ma mun ko karatun da ya gabata, safe da yamma. In karanta da safe ba za ka mutu ba, Har yamma. In karanta da yamma ba za ka mutu har safe, ko ta kowane irin hali kuwa. To, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq. Duk abu da kuke ji ana faɗa nan gaskiya ne. In kai kayi bai ba, kai ne a wajenka ne, amma ba a abun ba ne, ba kuma a wanda ya faɗa ba ne. Duk wanda ya kasance ya ɗauki ayar Allah ko ya ɗauki wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ga bai yi ba, kar ma ya ce wanda ya bashi, ya koma ya tuhumci kansa. In kuma wani ne ya yi masa, ya bincika yadda aka yi masa. In kuma ba zai iya bincika ba, ya sake wani malami. Shi yasa ga duk wanda muka bai abu ya zo ya ce ai bai ba, muke to wannan dai magana bai bai, wannan dai ƙarya ce. Don wannan sai ka koma ku sake, ba ku yi ba ne daidai. To sai kuma karanta inna anzalnahu safe da yamma, ita ma tana ƙara tsawon rai. In kuma mafarki kai ka karanta inna anzalna, to an ƙara maka shekara 60. Inda za ka yi mafarki, kai sa'a kai mafarkin kana karanta inna anzalnahu, insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Sannan sai kiyaye lafiya. Wato misali abin da ya shafi kiwon lafiya shine yasa dama mai ta'alimi yake faɗa da tun farko, ilimi dai ilimi ne. Tunda wannan littafi zai koya maka yadda zaka nemi ilimi da kuma ilimin da ya fi. To ilimai guda biyu su ne suka fi: ilimin fiqihu saboda addini da kuma ilimin ɗibbu. Ilimin ɗibbu, wani su ce ɗibbu, a ce tsibbu. To ai tsibbin suna kamar idan ce ai dan tsibbu ne, to so sai a kamar sai a kallon mutum haka, alhalin kuma ɗibbu ne aka mai da shi tsibbu. Ɗibbun nan akwai a ɗibbun nabawi. Kenan idan mutum yana nema ya ɓata wannan kalma, ce zai ko zai zagi duk ɗan ɗibbu, to fa zai je ya zago abin da ya fi ƙarfinsa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban duk masu tsibbu. Don ku saboda akwai addibbun nabawi, tsibbin Annabi, wanda a Ibn Qayyim Jauziya ya fitar da shi, kuma yana nan a cikin littafinsa juz'insa na 4, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibadi. Kuma har yanzu ɗibbin nabawi na al-Imam Zahabi, akwai ɗibbin nabawi da yawan gaske malamai sun fitar da shi. Saboda ka ga ba ana nufin ɗibbu ai kamar laya ne, laya ai laya shi ma aya ce. In mutum ce zai zagi laya, to zai zagi aya kenan. Mina layati ai wato kamar a ƙira'a ce ta Warshi ko shine laya ko, amma idan ƙira'a ce irin su Hafsu za ka ce aya ko. To ai shi duk wannan saboda a canzawa aka yi saboda yawan amfani da su. Saboda kaga kiyayewa, neman abin da zai inganta lafiyarka ɗaya ne daga cikin abubuwan da za su ƙara ma tsawon rai. Kiwon lafiya, yin tsafta da sauran irin waɗannan abubuwa, da yadda za ka tsara cin abincinka, da yadda za ka tsara shan ruwanka, kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka raba cikinka gida uku, ɗaya saboda abinci, ɗaya saboda ruwa, ɗaya saboda numfashi. In ka tsaya akan haka, to kai da kai wata rashin lafiya, to fa shikenan, sai dai kuma idan ajali ne ya zo, amma har abada ba za ka yi. Saboda haka Allah yake cewa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha amma kada ku yi barna. Nan duk an tattare maka lafiya a nan, an tattare maka tsimi da tanadi a nan.
Allah ya ma
Saboda waɗannan su ne abubuwa waɗanda suke wato ƙara tsawon rai. Kuma akwai addu'o'i da yawa kamar irin yadda muka faɗa yanzu, suna da yawan gaske, iri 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 iri. Akwai waɗanda ya kasance a irin wannan ya faru, wani ya mutu a tashe shi, waɗansu kuma suna nan har yanzu da ransu. To akwai waɗansu suna nan kuma a gana'in waɗanda Allah yake rowarsu, su waɗannan Allah yana rowarsu.
Wato baya so su mutu, baya so su gamu da bala'i, baya so su gamu da masifa. Walillahi lana'in, Allah yana da lana'in wa'anda yake rowa su, ya ishu na fi afiya wa ya hawaye na fi afiya wa ya mutu na ala firashi wa alaihim tabi'u shuhada wa yudaba'u alaihim tabi'u shuhada. Kuma sannan duk da haka kuma a ba su lada irin na kuma shahidai kuma har yanzu. To Allah shine yake yin yadda ya ga dama. Yawa. To sun akwai sauran lokaci ko kan mu ci gaba da wannan in ya so ma to sun lafi mu ci gaba da wannan.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Dan Rasulullahi.
Kan komai yana tafiya daidai. Bayan haka, yaya Umma, Ruqayya, Aisha, su Zainab, da fatan suna nan lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, malam, ni dai ina son wani malami na, kuma ina son sa don na aure shi. To sai na faɗa a gida, sai babana ya ce to ya turo magabatansa a ɗaura aure. Sai ya turo aka ɗaura. Na tare a gidan. To malam, a halin yanzu dai na tsane shi. Ba na so na gan shi kuma ba na so na ji muryarsa. Ba na so ya zo kusa da ni, balantana na yi amfani da shi. Kuma idan dai yana nan sai na dinga jin na tsane shi. Idan ya fita sai na dinga Allah Allah ya dawo. Amma idan ya dawo sai na ji na tsane shi. Shine nake so malam ya taimaka mini saboda Allah. Ka huta lafiya. Ni ce Safiya Abdulrashid.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Dan Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga dai farko dai dukkan irin abubuwan da suka faru dai duk babu wani abu da za a ce a kai, tunda ta ce tana son sa kuma iyayenta sun goyi baya da wannan, kuma aka zo aka yi aure. Ba laifi ba ne mace ta ga mutumin kirki ta ce tana son sa, wannan ba laifi. Watakila abin da ake so a yi bayani a kai shine abin da ya faru daga baya bayan yin aure ɗin nan. Da gashi kina son sa, amma daga baya kuma aka shiga cikin wannan hali, ba kya son sa, ba kya son ganin sa, ba kya son muryarsa, ba kya so ki matsayi kadan yana waje kina Allah Allah da, amma da ya zo sai ki ji ba kya son sa. To wannan shine ake cewa sammun raba tsakani kenan. Sammun raba tsakani kenan. Saboda haka abin da zaki shine sai ki samu ayoyi na karya sammu. Akwai wattaba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, akwai kuma wa auhayna ila Musa an alqi asak da ayatul kursi. Sannan akwai qala Musa ma ji'tum bihi sir inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin, da kuma wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai kuma afasitum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Sai kul huwa falaq nas. Waɗannan insha Allah in dai zai kasance ki karanta, ko shi mijinki da yake malami ne ya karanta miki a kunne safe da yamma, ko kuma a samu kasa kina sauran safe da yamma, kuma a tofa a ruwa kina sha a safe da yamma, kuma a man zaitun shi ma kina sha cokali ɗaya da safe ɗaya da yamma. Insha Allah kina shafewa fuskarki, kirjinki, jikinki daga cibi abin da ya kawo gwiwa, ana yin wannan. Kuma kina karanta wato tsarin aljinu, wato hisin, safe da yamma da lokacin bacci. Wannan shine ayatul kursiyu, amana rasulu, qul huwallahu, falaki, nasi, da wato uku uku kenan kowanne safe da yamma. La ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100. Sannan kuma subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Ki haɗa hannayenki ki karanta kul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ki tofa ki shafe duk jikinki inda hannunki zai kai, ki sa ki haka sau uku. To da kuma in kuma da dare ne ki karanta, ki hada da a'uzu bi kalimati la tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, shi ma sau uku.
Da kuma la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 da safe, 100 da yamma. To insha Allah in kika dimanci wannan, sammun zai karye. Duk wannan yanayin na ƙiyayya, na gaba da ya shiga tsakanin duk zai rushe, tunda babu shakka sammu ne. Dama wa'annan su ne alamomin da ake gane wannan sammu ne. A lokacin da ka zama mutum ɗaya ne kawai, ko kuma abu ɗaya ne kawai, ko ba ka so ko ka fi so, amma sauran irinsa duk kuma wato su ba ka son su, ko kuma kana son su, ko kuma kasance wani gida ne guda ɗaya shine kawai ba ka son shiga, amma duk sauran gidajen duniya duk in ka shiga shiru. To wa'annan su ne alamun da ake gane wannan abu sammu ne. Kuma na tabbatar akwai masu halaye irin waɗannan ɗin. To idan ya kasance aka yi wannan, sati ɗaya za a fara ganin wato ainihin biyan buƙata. Sai dai ko da yaushe idan an ce wannan abu sammu ne, yana da wahala, sai an yi haƙuri, sai an dage, kuma sai an yi abin nan fa daidai. Saboda shi sammu dole ana haɗa ne da aljanu, can ga boka, nan ga aljani, kuma ga wanda ya sammun can. Kowanne ƙure ido yake ya ga cewa shin zai ga a halayensa ya fara gyaruwa ne ko kuwa. Su aljanu suna jin tsoro kada su gudu don wannan azaba, don masifa, a je kuma a yi musu wacce tafi wannan, a kashe su a bainar jama'a. A shi suna qina azaban nar.
Amin.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Amin.
اللهم ما مننت به فتى منه ما علمته فلا تسلفه.
Amin.
وما سترته فلا تهتكه وما علمته لنا فاغفر لنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. صدق الله العظيم.